Zai zo ya ga wasannin na 'yan ƙoroso ya ce zuciyarsa ba ta yi sanyi ba? Waye zai zo ya ga yadda Sani Danja ɗin nan ya zo ya rinka yin rawa kamar mazari da abokan tafiyarsa? Wannan shi ake so a gani a jihar Kano. Kowa yana jin daɗi da sauran waɗanda suka yi mana wasanni. Yanzu waɗanda suka yi mata, suka yi lugude, suka yi kiɗan ruwa, aka yi shaya, aka ji daɗi, su suka yi farin ciki, jama'a suka yi farin ciki. Muna kira ga wannan ma'aikata ta gona da ta sa wannan wasanni a talabijin. Waɗanda ma ba su zo nan sun gani ba, suna gida su gani su ji daɗi. Wannan zai
Lokacin da babanka ya rufe boda, ake kama mutane a kashe su, musamman masu safarar shinkafa wanda suke shigo da shi da ƙasar Nijar. Ba mu taɓa ka durin uwar wanda ya fasa. Allah ya tsine ma ba. Na rantsa da girman Allah da kawo mu fahimci cewa duk mutumin da zo neman ƙuri'a, mu duba tarihinsa dan uwarsa, waye shi? Lokacin da muke cikin damuwa na taimakon mu. Matasa nawa ka sama wa aiki lokacin da babanka ya hana safarar shinkafa ka
In na samu kujera, da izinin Allah, maganan cin amana ba a taɓa ji a wurinmu. Mutunci to.
To haka ma babanka ya faɗa mana, ba zai ci amana ba, ba zai bari a ci amana ba. Amma babu wani nau'in cin amanar da ba a yi ma talaka a Najeriya ba a ƙarƙashin mulkin Muhammadu Buhari, musamman mu mutanen Arewa. Wannan zancen banza ne. Yauwa, kawai ka nemi ƙuri'a a gurin talakawa, in sun ga dama su baka, in ba su ga dama ka su zaɓe ka. Babban abun kunya ma, abun bakin ciki, ni dai ni da ba kowa ba, kuma ba kowan kowa ba, babana ba kowa ba, ba kowan kowa ba. Na rantse da Allah, an goma akwai wanda ba su san ni ba. Amma wai mu Yusuf Buhari ne ka fito yawon campaign ko kuma ka fito yawon zaga gari, amma ka diba da girman Allah, mutum biyu ne ko ku suke daga ma hannu. Wannan ba abun kunya ba ne a gare ka? Kuma wallahi wannan darasi ne ga dukkanin wani shugaba wanda yake tunanin cewa zai jawo ƴaƴan shi su shiga harkar siyasa. Dan mun ga abin da kuke yi kenan. Mun kun gama cin kutumar uban mutane, sai ku jawo ƴaƴanku su ma su dora ga inda kuka tsaya. To kun ga sakamakon daga gurin Yusuf Buhari. Gashi nan mutane suke daga hannu ba su wuce mutum uku ba. Dan shugaban kasa kenan. Barantana ku kuma gwamnoni ko sanatoci ko kuma wasu 'yan majalisu. Ku aikata alkhairi, alkhairi ne bi ku wallahi ko ba ku rayi. Ku aikata abu mai kyau da a zo a bi aikin alkhairin da kuka, wallahi sai an sakawa wato ƴaƴanku. Idan mutum ya zama mutumin kirki ne, to wallahi ƴaƴanka, jikokinka sai an dangana su da ayyukan kirki da kan mutane. Amma muddin ka zama azzalimi, ka zama dan banza, dan iska, gafalalle, na rantse da Allah zuri'a kama ba dinga ganin su da mutunci ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ku gyara, ku zama mutanen arziki, ku zama mutanen kirki. Yaran ku da kuke so su shiga harkar siyasa, wallahi mutane za su zaɓe su, saboda da a tuna alkhairin da mahaifinka yayi, kai ma a baka wannan damar. Amma muddin babanka bai wa mutane abin komai ba, kuma ka zo ka ce da ka shiga harkar siyasa, ko kuma uban naka ya jawo ka ya ce a zaɓe ka, to wallahi ba za a zaɓe ka ba. Ko a gidanku sai an samu wanda da su ma bori. Tunda na san a cikin dange-dangen ku, a cikin ahalin ku, akwai inda ba a taimake su. Wai in ba ma renin wayo da renin hankali ba, mutum Allah ne ya bashi dama bai taimaki mutane ba, sai lokacin da yake neman ƙuri'ar ku tukunna zai dawo cikin ku. Yusuf Buhari, lokacin da babanka yana shugaban ƙasa, sai da aka yi bincike duk Afirka babu wani ɗan shugaban ƙasa da ya kai ka kuɗi, ya kai ka gata, ya kai ka mutunci a gurin shugabanni. Amma dan girman Allah, mutane nawa kake maka a rayuwanka, musamman 'yan Katsina, 'yan Daura? Ka taimaki matasan Daura? Ka taimaki matasan Katsina da yau da aka dawo gurin su neman ƙuri'a? Kai talaka ban ba mu gane cewa wallahi an rare yana mana wayo ba ko. Na rantse da Allah mun ta zaɓen 'yan iska muna tura suna wakiltar mu. Idan mutum ya samu dama ya taimake mu tukunna kafin zo neman ƙuri'a mu, dan uwarsa kowaye ne. Wallahi kawai mutum bai taimake mu ba lokacin da Allah ya bashi dama, lokacin da ake kisa, ake ta'addanci a Katsina, ba mu taɓa jin Yusuf Buhari ya fito ko jajiya wa mutane ba. Lokacin da babanka ya rufe boda, ake kama mutane a kashe su, musamman masu safarar shinkafa wanda suke shigo da shi da ƙasar Nijar, ba mu taɓa ka durin uwar wanda ya fasa. Allah ya tsine ma ba. Na rantse da girman Allah da kawo mu fahimci cewa duk mutumin da ya zo neman ƙuri'a, mu duba tarihinsa dan uwarsa, waye shi? Lokacin da muke cikin damuwa na taimakon mu. Matasa nawa ka sama wa aiki lokacin da babanka ya hana safarar shinkafa Katsina? Wannan shi ne gaskiyar magana. Babanka ya hana mutane aikin yi. Kai lokacin da kake da kuɗi a hannunka, wa ka taimaka? Wa ka fitar a cikin kuncin da babanka ya jefa su a jihar Katsina? Wa ka cire a cikin kuncin da ubanka ya jefa su a cikin garin Daura? Wa ka taimaka? Da Allah mutane mu gane da Allah.